Zama daram insha Allah. Allah so ya yarda, alheri ne gabanka, alheri ne kudirin ka. In Allah so ya yarda, sai ka cika wannan burin da kai. Allah Ubangiji ya baka ikon sasanta al'ummar jihar Kano, Allah ya baka ikon haɗa kansu. Muna tare da kai 100%.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inda aka samu labari da yammacin wato ranar Lahadi, inda aka samu labarin cewa Ƙosan Waƙa ya rasu. Ƙosan Waƙa dai ya ɗan yi jinya wato na ɗan wani dogon lokaci, inda aka yi jana'izarsa ɗazu a ƙofar gidansu. Ƙosan Waƙa dai shi shahararren mawaƙi ne a fannin siyasa, inda ya shura wajen yi wa Kwankwaso waƙa da kuma Abba. Sai dai daga bisani shi Ƙosan Waƙan yana yi wa Kwankwaso waƙa ne, inda suka rabu da Kwankwaso, Abba gwamnan Kano kenan. Dalilin da ya sa shi Ƙosan Waƙa ya bi jagora wato kuma shugaba ga Kano gaba ɗaya, wato Abba Kabir Yusuf kenan, inda ya bi sa ya ware kansa domin ya rinƙa tallata sa kuma yana yi masa waƙoƙi. Ƙosan Waƙan dai ya shiga rashin lafiya ne na ɗan waɗansu makonni, inda gwamnan Kano wato Abba Kabir Yusuf ya yi masa halacci, ya yi tattaki zuwa asibiti domin duba sa, har aka ɗauki bidiyon yadda ya tafi ya duba sa a gadon asibitin. A gurin jana'izar dai an samu wato mataimakin gwamnan, da shi gwamnan bai samu halartar jana'izar ba, wato mataimakin gwamnan kenan Sule Garo. Shi wato Ƙosan Waƙa shahararren mawaƙi ne wanda har yake zuwa Nijar ya je ya yi waƙa, sannan kuma ya baza capacity sosai. Sai dai matsalan yanzu ba a san wadda zai zo ya gaje sa ba, duba da Abba ba shi da wani fitacce ko kuma shahararren mawaƙi wadda zai tallata gwamnatinsa a zaɓen 2027. Amma kuma waye kuke kallo zai iya tallata shi Abba Kabir Yusuf, duba ga yadda gashi akwai Tijjani Gandu yana ba da gudunmawa sosai wajen Kwankwasiyya? Menene ra'ayinku a game da wannan abubuwa da suke faruwa? Shi dai Ƙosan Waƙa sai dai mu ce Allah ya ji ƙansa, ya gafarta masa, ya kuma kai rahama cikin kabarinsa. Mu ma idan tamu ta zo, Allah sa mu cika da imani ya kuma sa mu cika da kalmar shahada. Bari mu tafi maganganun wato mawaƙa. Shin a yanzu wane mawaƙai ne, waƴansu mawaƙa ne wanda suke tasowa za su iya gadon shi wato wannan marigayin Ƙosan Waƙa? Duba da yadda shi ya rasu kuma sai dai mu ce Allah ya ji ƙansa. Wannan batutuwa yana zuwa ne direct daga Kano State, dama shi haifaffen ɗan Kano ne shi Ƙosan Waƙa. Za mu so da ku faɗa mana ra'ayoyinku a game da wadda za su gaje shi, sannan kuma ku yi masa addu'a da kuma fatan alkhairi. Allah ya ji ƙansa, ya gafarta masa, ya kai rahama cikin kabarinsa. Mu ma idan tamu ta zo, Allah sa mu cika da imani ya kuma sa mu cika da kalmar shahada.